Allah sarki, mahaifiyar mutumin da ya kashe Hanifa ta gudu daga gida saboda tsoron kar wasu fusatattun matasa su kai mata farmaki akan jin haushin abin da ɗanta Abdulmalik ya aikata na sace ƙaramar yarinya 'yar shekara 5 kacal da haihuwa da kuma kashe ta, wadda ita ce Hanifa Abubakar. Domin kuwa kamar yadda kuka sani, irin waɗannan fusatattun matasa sun je sun bankawa makarantar Abdulmalik ɗin wuta mai suna Noble Kids. Wannan kuma shine sa mahaifiyar Abdulmalik ɗin ta gudu ta bar gida saboda tsoron kar ita ma wasu su je su ƙona gidan da take ciki ko kuma ma su kashe ta. Jaridar Daily Trust ita ce ta wallafa wannan labari na guduwar mahaifiyar Abdulmalik daga gida. Kamar yadda yanzu za ku ji cikakken bayanin daga shafin Alfurqan Ta'alim TV.
Wanda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa iyayen Abdulmalik sun tsere, sun gudu sun bar gidansu saboda suna jin tsoron a kai musu farmaki. Haka kuma ma mahaifiyar Abdulmalik ta ƙi yadda ta karɓi 'ya'yansa, wato ta ce ba za ta iya riƙe masa 'ya'yansa ba. Daga bisani ta faɗi wasu kalamai masu haɗari, masu tada hankali game da ɗan nata Abdulmalik. Bari mu karanta mu gani. A jiya Laraba 26 ga watan 1 shekara ta 2022, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa iyayen mutumin da ake zargi da kashe yarinya mai kimanin shekaru 5 Hanifa Abubakar, Abdulmalik Tanko, sun tsere daga mahallinsu, sun tsere daga gidansu saboda jin tsoron kada a kawo musu farmaki. A wata ziyara da Daily Trust ta kai Tudun Wada da Tudun Murtala, inda aka haifi Abdulmalik kuma inda nan ne iyayen Abdulmalik suke zaune, maƙwabtansu sun ce ba a san takamaiman inda iyayen Abdulmalik suke ba. Wani mutum mai suna Shehu a Musa Shehu, wanda suka ce not real name, wato kamar ba hakikanin sunansa ba ne, yake cewa babu wani da zai iya gaya ma hakikanin inda suke. They have relocated to an unknown place. Sun gudu, sun canja waje, sun ɓuya a wani guri da ba a sani ba. To menene ya biyo baya? Suka ce the mother has refused to collect his children. Wato mahaifiyarsa ta ƙi yadda ta karɓi 'ya'yansa, ta ce ba za ta karɓi 'ya'yansa ba. Wannan gaba ce muhimmiya da za mu magana a kai. Gaba ta ƙarshe, wacce ita ce mafi hatsari daga cikin kalaman mahaifiyarsa a kansa, shine abin da Daily Trust ɗin ta rawaito cewa mahaifiyar Abdulmalik ɗin ta ce babu ita babu shi. Abin da muke faɗi da harshen Hausa kenan, babu ita babu shi. Da harshen Larabci suna ce masa wato khala'tu fulan, daga wato akan ce fulanun khali', wanda aka kora daga gida, iyayensa suka ce babu su babu shi. To shine anan Daily Trust suka ce ainihin wato ko the mother has refused to collect his children and had somehow disowned him. Mahaifiyarsa ta ce ba za ta ainihin wato ko riƙe masa ‘'ya'ya ba, sannan har abada babu ita babu shi. Shine disowned him ɗin. Mahaifiyarsa ta kore shi daga gare ta, ta barranta daga gare shi. Jaridar Daily Trust ita ce ta ruwaito wannan rahoto.